إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau rana ce ta Juma'a da muke gabatar da karatun a aƙida cikin littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban shehi al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya ji kansa da rahama. In ba mu manta ba, littafi ne da ke nuna mana wasu daga cikin ɗabi'u na mutanen jahiliya da kuma yanda ƙur'ani ya yi fito na fito da wa'annan ɗabi'u domin mu ma yau mu guje musu, da kuma yanda suke zuwa a wannan zamani a cikin wani sabon salo, an musu ƙawa, an mai da su kaman ba su ba. Idan ba ana irin karatu haka ba, ana ƙara fito da su, wasu sai su faɗa cikinsu ba su sani ba, suna ganin addini suke yi ko kuma da sunan sun waye. Saboda haka muke karanta wannan littafi. Allah ya ba mu ikon guje ma wa'annan miyagun ɗabi'u. Yau daidai ne da a 29 ga watan Rabi'ul Awwal ko, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wanda ya dace da 5 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2021 daidai. In ban manta ba, mun tsaya a shafi na 76 inda ake magana akan mas'ala ta 9. Sai mala ya ci gaba da cewa wal'ana idza sara lil wahidi raghbatun fi shay'in. A wannan lokaci namu da muke ciki, idan mutum ya zamto yana da wani kwaɗayi ga wani abu, in ya zamto ɗaya daga cikinmu yana da wani sha'awa akan wani abu, ko abu ya yi daidai da ra'ayin shi, ƙala sai ya ce hadha afta bihi fulanun, wannan abun ai wane ya yi fatawa da shi, saboda haka malam wane ma ya yi fatawa da shi, tunda ya yi daidai da ra'ayin shi sai ya yi ta jaddadawa, ai malam wane ma ya ce ana iya yin kaza, ana iya yin kaza, saboda shi ma yana so ya yi. Kenan hujjan shi shine malam wane ma ya yi fatawa da hakan, ba ruwan shi da malam wanen nan ya bashi hujja daga kitabu was sunna ko bai bashi ba. Abin da malam wanen ya faɗi ya dace da faɗin Allah da faɗin manzo? A'a, abin da kawai yake so shine tunda yana da ra'ayi kan hakan, to zai ɗauko maganan wane kawai ya laɓe da ita, ya ce ai wani malami ma wane ya ce kaza kaza, ana iya yin kaza, ko da wannan abun bai dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Duna nazarin ila mustanadihi min alkitabi was sunna, ba tare da yayi dubi da abin da shi malamin ya dogara ba daga cikin alkitabu was sunna, shin yana da ingantaccen hadisi ko faɗin Allah akan wannan, ba ruwan shi saboda ya dace da ra'ayin shi. Taqulu lahu, sai idan ka ce masa hadhihi alfatwa khata'un, wannan fatawan da ka riƙe kuskure ne, ya ƙulu sai ya baka amsa yana mai cewa ma alayya ma dama qad afta bihi fulan, ni ba wani abu tunda wane yayi fatawa da shi, ni ba abin da ya dame ni. Ma'ana shi tunda dai har wane ya faɗa, kuma ai malami ne, inda ba babu a addini ai malam wane ba zai faɗa ba, ko da ya sani a zuciyan shi abin da malam wane ya faɗi ya kauce ma faɗin Allah da manzo saboda ra'ayin shi. Shine Allah ke ce mana afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Shin ba ku ganin mutumin da ya bi son zuciyarsa ta zama abin bautan shi, ya zama yana bauta ma abin da yake so kawai shine yake bi, ko ya dace da faɗin Allah ko bai dace da faɗin Allah ba? To kun ga wannan ya zama bawan zuciyan shi. Awis sunna, sannan sai ka gina akan alkitabu was sunna, ka gina aqidanka ko ka gina mu'amalanka. Kaga kana da hujja da an taɓo ka zaka nema ai da kaza na dogara da kaza. Amma wala ta'taqid, ma'ana kar ka kafa aqidanka ko wata mu'amala ka gina ta qabla an tastadilla, kamun ka nemi dalili.
Sai da ka kafa san ranka sai kana neman dalili, to fatadilla, in ka yi haka za ka ɓaci. Saboda kowane abu ka riƙe, ko da bai dogara da alkitabu was sunna ba, ko da ingantaccen hadisi ne ko da'ifi, ko da hadisin an tabbatar da'ifi ne, sai ka ga ka kankame shi saboda ya bi abin da ka faɗi. Ko da ba komai ma ka ce ka bi, kuma kana neman saɓanin malamai, a ina ne wani malami ya faɗi abin da ya daidai da wannan abin. To yan bidiya shi yasa kullum ake faɗa da su akan at-tasfiya wa tarbiyya. Malaman sunna sun ce a fara tace hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, a ware ingantattu, a ware kuma waɗanda ƙage aka ma annabi, sai a tarbiyyantu a kafa aƙida akan ingantattun, wanda ba su inganta ba kuma a bar su ko. To su malaman bid'a ba sa son a faɗi haka, sai su dinga yamutsa hazo a wannan wurin, su ce ana cewa wai a magana annabi akwai mai rauni. A to ai hanyar ne aka ce ba a yadda annabi ya faɗi ba ko? In aka ce kowa ya ce ƙalar lahu ƙalar rasu za a yadda? To kun ga kowa ma sai ya wanke bakin shi ya ma annabi ƙarya ko? Ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya mai ƙarya da gangan to ya tanadi mazaunin shi a ina? A jahannama ko? Yana da sit a jahannama. Inda ba za a ma annabin ƙarya ba zai faɗi wannan? Shi ma ya san akwai waɗanda za su zo suna ƙago hadisai na ƙarya, shi yasa ya yi ma abin togiya. To amma 'yan bid'a saboda he sun kafa aƙida akan san rai, sai sun kafa mu'amalolinsu akan san rai, sai su zo cikin hadisai da maganganun malamai suna neman hujja. Kun ga ba ruwansu a wannan lokacin da maganan da hujja ya ƙarfi a kanta da wanda bai yi ba, abin da ya yi daidai da aƙidansu za su rarumo. Kamar yadda Hausa ake cewa ne, mutumin da ruwa ya ci shi, ko da takobi ka miƙa mai, me zai yi? Zai kama, saboda yana neman tsira ko? To shi yasa Ahlus sunna suka kafa wannan ka'ida: istadilla qabla an ta'taqid wala ta'taqid qabla an tastadilla fatadilla. In dai ka kafa aƙidunka da mu'amalolinka baka san dalili ba, daga baya kake neman dalili, to ka ɓace ka gama. Saboda kowane kara da kiyashi zaka ɗauko a matsayin hujja. An fahimci wannan ko? Daga nan kuma sai ka koma kana bautan wasu shaidanu baka sani ba. Kamar yadda Ibnul Qayyim ya ce a cikin Nuniya, ya ce nafaru minar riƙin ladhi khuliqu lahu wa bulu bi riqqin nafsi wa shaytani. Sun guje ma bauta wanda aka halitta su saboda ita. Ai Allah ya halicci dan adam ne dan bauta ma wane? Dan bauta mai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To nafaru minhu, sun guje ma wannan bautan, amma wa bulu bi riqqin nafsi, sai aka jarabce su da bautan san zuciyansu, wa shaitani, da kuma bautan shaidanu. Shaidanin nan akwai na mutane, akwai kuma na aljanu, ko ba haka ba ne? Duk suna batar da mutane. To duk wanda ya bar bautan Allah, to zai tsinci kanshi a cikin bautan ko ya bi son ran shi, ko kuma ya je yana bin wasu ƙattun banza suna bautar da shi, ko wasu shaidanu kawai waɗanda zukan da kai da su duk bayi ne. An fahimci wannan? Ba a sani ba ma ayyuhum aqrabu ko? Da kai da su ko ba wanda ya san waye ya fi fada a wurin Allah, waye ya fi kusanci da Allah. Akwai wanda zai bugi ƙirji ya ce Allah ya fi son shi a nan? Ai Allah kaɗai shi ya san wanda ya fi son shi, wanda kuma wanda shi ma ya fi so. Abin a zuci yake ko? To ya za ka riƙe wani wanda shi da kai duka an muku umarni ku yi bauta? To in ka ƙi sharan masallaci, in ji Hausawa, za ka yi me na kasuwa, ko ka bi Allah sau da ƙafa. In kuma ka ƙi, sai ka tsinci kanka kana bin wani wanda shi ma bai ma san makoman shi ba, kana ka riƙe shi, kaga ka saki reshe kenan, ka riƙe mi ganye. Allah ya tsare mu. Wa idza saratil fatwa la tuwafiqu hawahu. Malam ya ci gaba da cewa wancan mutumin fa da yake cewa ai duk abin da malam wane ya faɗa daidai ne, tunda malam wane ya faɗi kaza ya riƙe a matsayin hujja, amma idan fatawa ta zamto ba ta daidai da abin da yake so ba, ba ta dace da son zuciyan shi ba, ƙala, sai ka ji ya ce hadhihi alfatwa laysat sahihatan. Kai, wannan fatawan ba mai kyau bace, saboda bata bi ra'ayin shi ba. Ai ta ma malami ne ya faɗa, amma saboda abin da ya riga ya gina wani abu da yake son ya ba kariya, to duk abin da ya saba ma wannan kuma ko da ya inganta ma sai ya ce wannan fatawan wai ba fake fake ce, aw mutashaddida, ko kai wannan akwai tsanani a cikinta, ana tsananta ma al'umma. Wasaru yajma'una turrahatin. Malam ya ce sai suka zamto kawai suna tattara barna. Turrahat jam'i ne na turrahatun.
An ce turrahatun a Larabci shine ma la fa'idata fihi, abin da ba wani fa'ida a cikin shi, shirme da shiririta, sai su yi ta tattara su. Wa akhta'un, da kurakurai, wa akhta'ul ulama, da kurakuran malamai, sai su yi ta ɗaɗɗauko fatawoyi na kurakurai na malamai su haɗa wuri ɗaya. Wa yaj'aluna fi kitabin, sai su haɗa su cikin wani littafi. Yuzhirunahu lin-nas, sai su dinga bayyana littafin ga mutane. Min babi tawsi'ati 'ala nas, wai babi na a samar ma mutane a mafita sosai, saboda a ɗan yalwata addinin, ma'ana a sama ma mutane alternatives. Komai addini ya ce a yi, sai a nemo wata fatawan kuma da za ta iya ce a ce babu, a ce za ka iya kuma daina ƙin yi. Kun fahimta? Ya zamo kar a ƙulla mutane wai akan wani abin da ba options. A'a, a sama ma mutane mafita da yawa. An gane? Kamar an ɗauko misali babin kasuru, in wani ya ce sai mil kaza, sai a ce a nemo kuma wani fatawa na malaman da su ce ko da bai kai haka ba za ka iya yi, saboda mutane su samu alternatives. An fahimci wannan? Kamar mutumin da ake bin shi azumin Ramadan, wai idan sittu Shawwal ya zo zai iya aje wancan azumin sannan ya yi sittu Shawwal ɗin shi in ya gama ya yi, ko kuma a'a sai ya yi na wajibin. To sai a nan wurin sai su nemo duk yadda za a samu fatawa biyu. An gane? Ba ruwansu da in dai malamai akwai wanda ya ce za a iya jinkirta, wani ya ce kuma dole sai an yi, su ce kai, wanda ya ce dole nan akwai ɗan tsanani, a samu alternative. Sai su nemo su tattara irin waɗannan alternatives ɗin, wai saboda mutane kar su ƙayyade a wuri ɗaya, a dinga samun in kana cikin tsanani ga wannan, in kuma kana cikin yalwa ga wannan. Ma'ana duk abin da ka faɗa na kuskure dai kawai akwai mafita. Sai ka je gun shi, kana zuwa ya ce ai wani malami ya ce za ka iya yi. Kun fahimci wannan? Kamar yanzu na zo zan bi magariba, ga ta ana yi amma ana bi na la'asar, zan iya shiga a yi magariba da ni, sai bayan haka in yi la'asar ɗina? Kun ga dai yanzu ake yin wannan ko? Wai kan rasa jam'i, ladan jam'i, zan iya yin wancan ko ba zan iya ba? In malamai sun ce ittifaƙan cewa me, misali sai yayi wancan fa'ita ɗin, abin da ya kubce mai, sannan yayi wannan ko? Saboda ana son tartib bainal fara'id, jeranta tsakanin me farillai, wannan yabi wannan, sai jinkirta wannan, in yayi wancan sai su nemo. In dai aka ce malami ɗaya ya ce kana iya shiga magariban daga baya kai la'asar, sai su ɗauko su haɗa a littafi ire-iren wa'annan fatawan, wai saboda mutane su samu me alternatives. Kun ga addinin zai zama akwai options da yawa, ba a ƙayyade mutane da fatawa ɗaiɗai ba. To shi kuma gaskiya yana rarrabuwa ne, eh, ba zai yiwu a ce abu yes, yes, no kuma ba zai yiwu ba ko? To amma su wai in aka ce hakan kana iya yi kuma kana iya ƙin yi, wai addinin zai fi sauƙi. To kun ga wannan sai ya zama me, kamar san rai ake bi a addinin. Haramun ne malami ya dinga bin ko ɗalibi ya dinga neman sauƙi kawai a addini, ba daidai ba. Ma'ana ba burin shi me ya inganta a cikin hadisai da kuma a Ƙur'ani a faɗa mai, a mai fatawa da shi, ko da yana da sauƙi a wurin shi, ko da a wurin shi yana ga an takura mai yayi ba, a'a, shi wai abin da ya fi sauƙi kawai yake nema. Wannan kuskure ne. An fahimci wannan? In kana yawan bin kuskure za ka dinga faɗa cikin, kana yawan kai bin sauƙi, lalle za ka faɗa cikin kurakurai a cikin addininka. An fahimci wannan? To abin da mala yake cewa kenan, suna har haɗa wa'annan abubuwa wanda suke turrahat, barna, wa akhta'ul ulama, da kurakuran malamai, fatawan da an yi su ba hujja. Wa yaj'alunaha min kitabin, yasa hada cikin littafin, yuzhirunahu linnas, suna bayyana littafin ga mutane, min babi tawsi'ati 'ala nas, dan a san ga sama wa mutane mafita, a yalwata addinin. Bi za'amihim, a rayawansu fa suke faɗin haka dan su samu mabiya. Wa yaquluna, sai su dinga cewa dinul Islami samhun, ai addinin musulunci mai sauƙi ne, ai dan sauƙi ne musulunci. La tudayyiqu 'ala nasi, ku daina tsaurarawa ga mutane, ku daina kuntata ma jama'a. Wa idza qila lahum, in aka ce musu iriduha alal kitabi was sunna, wa'annan fatawoyin da kuka haɗa ku auna su da alkitabu was sunna mana, ku gani shin sun dace da alkitabu was sunna. Qalu, he su ce hadha kalamul ulama, to ai maganganun malamai ne wannan din. Wa halil alimu akbaru min alkitabi was sunna? Malam ya ce to sai a tambaye su, shin malami da shi da alkitabu was sunna wa yafi girma?
Da girman malami da girman abin da Allah da manzo suka faɗi, wanne ya fi? La shakka cewa maganan Allah da manzo su ne sama da duk wani malami, duk girman shi, duk girman rawanin shi. Haka ne? Saboda haka fala yuradu qawluhu alal kitabi was sunna. Wai su ce ba sai an haɗa maganan shi an auna shi da alkitabu was sunna ba. An fahimci wannan? Wannan kuma kuskure ne. Duk abin da malami ya faɗi ana buƙatan ya kare kanshi, ya zama madogaran shi ne ƙala Allahu ƙala Rasul. Saboda ba a bautar da mutane da bin ra'ayoyin malamai ba, an bautar da su ne da bin me? Da bin alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. A daidai nan ɗaliban ilimi sun kasu gida biyu, sai ya zamto akwai wayanda suke wuce gona da iri game da malamai, sai su mai da su kamar su ne alkitabu was sunna. In malami ya faɗi kawai kamar yankan wuƙa, ba a damu da a gwada maganan shi da faɗin Allah da faɗin manzo ba. An fahimta? To wannan guluwi ne da zai iya kaiwa ga a dinga bauta wa malamai. Ya yi daidai da ayan ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Akwai kuma waɗanda suka yi sakaci da yawa game da matsayin malaman, saboda an ce su dinga auna maganganun malamai da faɗin Allah da faɗin manzo, sai ya zamto kuma sun ma ba su yin ladabi game da malaman, suna wulaƙanta malamai da sunan cewa wai ai malami ba Allah ba ne. Sai ka ji suna faɗin maganganu marasa kyau wanda ba respect, ba girmamawa a tsakanin malamai da su, kuma suna ɗalibai. In za su nemi hujjan ai ta hanya ake bi wanda ya dace, amma ba wani zuba ga malami na magana ma a mimbari ko wani abu makamancin wannan, wani zai zo yana challenging ɗin shi, yana cewa malam wannan abin da ka faɗi ba daidai ba ne saboda kaza kaza, hadisin da'ifi ne a cikin jama'a. Kun ga wannan ko da gaskiya ne abin da malamin ya faɗi, shi kuma hanyar da ya bi hanya ce ta tozarci, kuma ba ladabi ba girmamawa a ciki. An fahimta? Su kuma wa'yancan hannun ko da abin da malamin ke faɗi ɓata ne, sai kaga an bi shi har an yi biyayya kuma. Kun ga wannan sun zaƙe wurin girmama malaman har suka ba su haƙƙin Allah da manzo. Su kuma waɗannan saboda wai sun buɗe ido, sun san alkitabu wa sunna, he kuma suke munanta mu'amala ga malamai, suke ganin kamar malamai ba su da wani falala, ba su da wani daraja, sai su dinga musu tambayoyi ƴan ƙure da kuma wasu wulaƙanta su gaban mutane. Duka wannan ɓangarorin suna da haɗari, amma wanda suka fi haɗari su ne masu ɗaukan haƙƙin Allah suna ba malamai, don su zai kai su ga shirka, babban shirka ne. Su kuma waɗannan iyaka a ce me sun yi abin da yake laifi ne, kuma za a rubuta musu zunubi na wulaƙanta malami. Malami ba abin wulaƙantawa ba ne. Ko waye, ko ɗan uwanka ne ɗalibi ya faɗi kuskure, ai ba ta hanya na tozarci ake mai gyara ba. An fahimta? Sai abu hanyar da ya dace. To akwai waɗanda a nan sun wuce gona da iri wurin yin ɗa'a ga malamai, wasu kuma sun yi sakaci da haƙƙin malaman da yawa, suna wulaƙanta su da sunan wai dole a auna maganarsu da alkitabu wa sunna. Mun sani dole ne, amma abu hanyar da ya dace. Har haka sahabbai suka mu'amalanci manzo sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai haka suka yi mu'amala da sahabbai, tabi'ut tabi'in haka suka yi mu'amala da tabi'ai. Za mu ga ba haka ba ne, amma daga baya samari a wannan zamanin sun riƙe wannan takobin ya zama musu, suna wuce gona da iri game da haƙƙin malamai. Sai ga ɗan ƙaramin ɗalibi amma wai ya yi amfani da wannan yana cin mutuncin malaman da sun daɗe suna ma addini hidima da sunan wai alkitabu was sunna. Man qala qawlan fa alaihi bid-dalil, man qala qawlan fa alaihi bid-dalil. Mun san da wannan, amma hanyar da ya dace ake bi wurin neman dalilan da hujjan. An fahimta? Ba cikin jama'a ka zo kana tozarta malami da sunan wannan ba. Allah ya shirye mu. Malam ya ce hadha inna ma yaf'aluhu ahlul ahwa. Masu riƙe malamai ko su dinga neman fatawa masu sassauci da sunan wai a yalwata ma mutane, a samar musu da hanyoyi da yawa na addini, addini mai sauƙi ne, to ma'abota son zuciya suke wannan. Wal iyadhu billah, tsari ya tabbata ga Allah, Allah ya tsare mu. Allazina ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, su ne waɗanda suka riƙi malamansu. Ahbar kamar yadda muka faɗi jam'i ne na habrun ko hibrun, shine malami. Wa ruhbanahum masu bautansu, an gane, jam'i ne na rahibun.
Shine wanda ya keɓe kanshi yana bauta. Amma galiban malaman Nasara da shike suna yin abin ne akan jahilci. Wayancan kuma malamai na Yahudawa su da ilimi ne sun ɓace. An gane ko? Sun riƙe su min dunillah, sun bar Allah. Ma'ana haƙƙin Ubangiji suke ba waɗannan. Kun ga sun mai da su kamar abin bauta kenan. Wa idhanuhu anil bid'ati, idan aka hana su bid'a allati hazzara minha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tsoratar game da ita. Qalu, he kaji suna cewa hadhihi ya'malu biha fulanun. To ai abin da kuke ce ma bid'an nan, ai malam wane ma yana aiki da ita. An fahimta? Wa huwa alimun, kuma shi ai malami ne. Aw salihun, ko kuma ai an san shi bawan Allah ne, na ƙwarai ne, nagartacce ne. Suna nufin nagartacce ko malami baya kuskure kenan ko? Ba zai yiwu ba. Duk wani malami, duk girman shi, duk ilimin shi, duk wani mai bauta, duk bautan shi, duk tsantsenin shi, yana iya fadawa cikin me? Cikin kuskure. Mun karanta hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Bukhari da Muslim, sannan a Riyadu Salihin al-Imam an-Nawawi ya fidda shi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabbai kissa na Juraij, wanda annabi ya ce ba wanda suka yi magana suna tsimman goyo sai mutum uku ko? Daga ciki ya kawo kissan Juraij. Juraij yana cikin rahib ne daga cikin ruhban, ya keɓe kanshi yana bauta a bayan gari, ba abin da yake sai sallah da tasbihi da girmama Ubangiji da sauransu. Amma daga baya ya fada cikin kuskure. Abin kuma da ya aukar da shi cikin kuskuren ƙarancin ilimi ne, saboda mahaifiyar shi ta kira shi kuma yana cikin sallan nafila. To da sallan nafila da kiran mahaifiya wanne ya fi? Ai ansa kiran mahaifiya wajibi ne, haka ne? Shi kuma nafilan nan in kana nafila ka yanke ma ba kai haramun ba. An fahimci wannan? Ba wai haramun ba ne, saboda wani abu ne ya zo wanda ya fi wannan. Amma haka kawai in wasa ne da nafila kana cikin yi kuma kawai an ce wai an fara ƙwallo kawai ka yanke, kaji an fara, an shiga cikin, an fara match ɗin, he ka yanke. Wannan zai zama ayan nan da take cewa la tubtilu a'malakum, ko kar ku dinga ɓata ayyukanku. Kana cikin aiki na gari sai ka ɓata, me ya sababin ɓatawan kuma? Wani abu ne wanda ya fi wannan? Wani abu ne na shirme, turrahat ne, abu mare fa'ida, haka ne? To wannan kaga kayi laifi. Amma abin da ya fi wannan in ya zo, to in abubuwa biyu suka haɗu duka masu amfani, ana gabatar da wanda ya fi girma ne. An fahimci wannan? Saboda haka ya kamata ya ƙaddamar da kiran mahaifiyan shi akan me? Sallan da yake yi ta nafila. Amma da bai aikata haka ba, shi yasa da ta mai mummunan addu'a kuma ya kama shi, kuma bai samu mafita ba sai da ya nemi gafara. Daga baya Allah ya sa ya samu mafita. An fahimci wannan? To kun ga duk wanda yana nuna mana me? Duk bautan mutum zai iya faɗa cikin me? Cikin kuskure. Wani bautan ma kaga duka a kuskure yake yi, bai sani ba. Kuma duk ilimin mutum kowaye shi yana iya faɗawa cikin kuskure. An fahimci wannan? To amma waɗannan ya su dinga amfani da fatawan da wane, ai wane ya yi aiki da kaza kuma malami ne, ko kuma a ka kai wane imani ne wanda akwai ibada akwai mene, ai shi ma ya faɗi kaza. An gane ko? Wa hum indahum wa ya'malu biha ahlu albaladil fulani, ko kaji yana cewa ai gari kaza ma suna aiki da wannan abun. An gane? Wa hum indahum salahun, kuma wannan garin kowa ya san su nagartattun mutane ne, suna da nagarta, wa taqwan, kuma suna da tsoron Allah. Ba zai yiwu a ce a Saudi ana kaza, mu mu zo mu yi ka ce ba za a yi a nan ba, ba zai yiwu ba. An gane? Wani ga yana kafa ma hujja da ai har a Ka'aba ana kaza, saboda haka shi ma ba zai zo nan ya ce zai yi ka ce ba zai yi ba. Da nan da Ka'aba ina ya fi? Da mutanen Madina da nan suwa suka fi tsoron Allah? A ce to 'yan Madina ma suna shan taba, to nan na zo ni ina sha sai ka ce za ka bin wani, inda barna ce za a ce ana sha a Madina ma ana shan taban. Kun fahimta? To wani zai ga kaman cewa duk abin da ya je ga ana yi a Madina, to in ya dawo Najeriya ya kamata ya yi da kyau ne ma, ya riƙe shi da ƙarfi. To kun ga ya samu wai a wurin shi hujjan shan taba, saboda ya je Saudi ma ya ga ana sha, ko ya je cikin Makka ko cikin Madina ya ga ana sha, ko wani ma ba nan zai je ba fa, irin garuruwan Larabawa na irin su Qatar su ina, sai ya ce wai ya je ya gani, ai Larabawa ne. To sai mu a nan ne malamanmu Za su ce kar mu sha. Ko ya ce wandan nan da ake kar mu taka shi, wallahi har a Maka na ga ana taka wando. To kawai sai in zo nan a ce ba zan taka ba. To kun ga ya ɗauki wani gari kamar shine addinin. An fahimta? To shi kuma musulunci ba na wani gari ba ne. Wanda ya fi riƙe shi kawai ya fi kowa duk garin da ya fito. Duk wani wanda ya riƙe addini, in baƙi ya riƙe addini a wurin Allah ya fi farin. Haka ne? In talaka ya riƙe addini ya fi mai kuɗi. In duk ba ruwan Allah, inna akramakum indallahi me atqakum. To mutum ya daina kafa hujja da wai malam wane ai shi ma yana yin kaza. An gane ko? Zai iya yi wa malami kuma ya yi abin da kuma ba daidai ba ne, saboda shi ma shaidan na iya wasa da shi. An fahimci wannan? Saboda haka malam yake cewa wa naqulu, mu kuma sai mu ba irin wa'annan amsa da cewa as-salahu wat taqwa la yakfiyani. Nagartan mutum da kuma tsoron Allah shi kawai baya wadatarwa. Labudda min muwafaqatil kitabi was sunna. Dole wannan ayyukan da yake yi na nagartan da kuma tsoron Allah sai zama sun dace da alkitabu was sunna. Dan in ba su dace ba ma za su zama kaman kuma ba takawan ba ne, kuma ba nagarta din ba ne. A zahiri zaka iya ganin mutum ka ce nagari ne shi, a wurin Allah kuma mutumin banza ne. Zaka iya ganin mutum ka wulaƙanta shi, ka dinga mai kallon mutumin banza. A wurin Allah yana da wani aiki ɗaya wanda ya kiyaye wanda Allah ke son shi fiye da kai, kai baka sani ba ko? An fahimci wannan? Saboda haka shi Allah ba a mai hukunci, ba ka ɗaukan yadda muke ma junanmu, ko mutum ne ka mai kai ka ɗau bakin shi ka ci mai albasa ba zai ji daɗi ba ko? To haka Ubangiji ba a shishigewa tsakanin Ubangiji da bawa. Allah kaɗai ya san zukatan bayi. Mu muna aiki ne da me? Da zahiri, ko ba haka ba ne? Kun ga akwai sahabbai da dama waɗanda idan suka faɗi ayyukan da suke yi wanda ya kai su manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗin darajansu, sai tarihi ya mutane su dinga mamaki. Wani abu ɗaya zai riƙe wanda yake mai mahimmanci na ibada, sai kaga Allah ya kai shi matsayin da bai taɓa tsammani ba. Kuma kai a zahiri kila zaka ga yana wasu laifuffuka wanda kake gani kai a wurinka kai tunda baka wa'annan laifukan kai ka fi shi wurin Allah. To kila a tsakanin shi da Allah shi yana yin wani aiki na sirri wanda kai baka yi. In muka duba ma kissan wa'annan ashabul ghari wa'anda suka shiga cikin kogo, kogo ya rufe su. Kun ga a zahiri sai kaga kaman ayyukan da suka yi ma, sai kaga zaka kilan ka gansu ka wulaƙanta su, kaga kaman ba su da wani aikin da Allah zai kalla ya musu wannan falalan. Amma kowa da shike shi ya san sirrin shi da Ubangiji, kowa da ya faɗi abin da ya yi kuma da shike abin a wurin Allah mai girma ne, sai Allah ya buɗe musu alfarman wa'annan ayyukan. An fahimta? Kamun wannan abin ya faru zai iya yiwuwa kana tare da ɗayansu ma baka san yana wannan aikin ba, saboda aikin alkhairi ba sai an yi shi a zahiri yake zama an yi shi ba. Haka ne? Yanda ake yin barna a ɓoye ko? To haka ana yin alkhairi ma a ɓoye. Saboda haka ba a hukunci a ce wane ne muke mai kallon ɗan aljanna, wane kuma ɗan wuta, ko wane na gari ne, wane na banza. A'a, matuƙar mutane musulmai ne, to sanin wa ya fi wani daraja yana wurin Allah ne. Amma kowa ya zamto me yana ƙoƙarin kiyayewa. Shi yasa ba a son bayyana zunubi, saboda bakin mutane yana tasiri wurin makoman mutum. In ka bari mutane suka ma mummunan shaida, to yana bi. An gane? In kuma ka ɓoye zunubi, ba gwaninta ba ne ka ce ni ai in ban ji tsoron Allah ba, ba zan ji tsoron uban kowa ba, yanda wasu ke faɗi. Sai ga mutum ya zo yana riƙe da hannun abin nan a hanya misali, ko ya dinga wani alfahari da sabo, in an mai magana sai ce a to ni ban ji tsoron Allah ba, wani mai gemu zan ji tsoro? Wai shi da sunan shi yana gaya a wurin Allah ma Allah zai fi jinjina mai. To Allah bai son haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umman shi za a musu afuwa, masu za a ɗaga musu kafa, za a musu rangwame ranar kiyama, illal mujahirun, sai masu bayyana zunubi. Masu bayyana zunubi kuka bari jama'a suka yi shaida, ba ruwan Allah zai ƙyale ka da su, shaidan da aka maka zai yi amfani. An fahimta? Amma idan ya zamto ko kana zunubi, ba fa zunubi halal ba ne fa, zunubi a fili da bayyane dukansu zunubi ne, kuma ana rubuta su. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Amma wanda ya fi kowa zunubi, ya fi girman zunubi, shine mai yi a fili. Dalilai shine, na farko, in kana yi a fili, kai ma za ka zama abin koyi. Ko mun lalacewar mutum fa, akwai waɗanda suke ɗaukan shi da mahimmanci, kuma suke ɗaukan ayyukan shi da maganganun shi da mahimmanci. Yana da yara ko? Ƙila oga ne a ofis, yana da yara a ofis ɗin shi, gidan shi yana da yara, ko kuma wani wanda yana ganin ka da daraja kai baka sani ba. Da ya ga kayi abu sai ya ɗauki abun kawai abu mai kyau ne, sai ya aikata. Sai ku ga abu na ta yawa, saɓan na ta yawa. Amma in kai kai kaɗai, kun ga ba wanda zai gani balle ya yi koyi da kai ko? An fahimci wannan? Yanzu misali mutum ne in yana smoking, to sai ya zo gaban yaran shi yana yi. Kuna ga da mai yi gaban yara da wanda sai ya je club yake sha, in ya ga wanda ya sani ma ya dan murɗe ta ta baya ko? To ya kuke gani, waye ya fi illa? Ai ina ganin ƙeƙashewar zuciya ne bayyana zunubi, ko ba haka ba ne? Wanda duk kaga yana yin zunubi gaban iyalan shi, yana yi gaban kowa, wani har gaban iyayen shi, to ai ƙeƙashewar zuciyar shi ne ta yi yawa har ya kai ga haka. Ni da can na san masu shan taba farko farko ku ga ta cikin tafi suke sa ta. Dalili kawai da sun ga wanda ba su so kawai da wutan nan za su murƙushe ta haka. Da wannan wutan fa za su cije su mutsike ta kawai su ɓata rai, saboda suna jin kunya. To amma nan gaba sai ka ga kuma in ya ci gaba ya ci gaba a hankali, ya ga wannan da ya mutsike gaban shi wataran shi zai ce da Allah ɗan ban ashana, ko ya ce ɗan kunna mun, saboda ya ƙeƙashe zuciyan ta saba da zunubin har ta gan shi ma ba laifi ba ne. Kun fahimta? Saboda haka ba wai wani burgewa ba ne ka ce kai za ka dinga bayyana zunubi. Wanda yake ɓoye zunubi an fi tunanin gafara gare shi ranar kiyama, saboda akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata cewa akwai bawan Allah da Allah zai mai hisabi tsakanin shi da shi kawai, ba zai mai gaban sauran jama'a ba. Allah zai keɓe shi ya ce kayi laifi kaza, ya ce nayi ya Ubangiji, kayi kaza rana kaza nayi. Sai an gama bayyana mai zunuban duka, ya sake jiki zai je wuta ne. Sai Allah ya ce to amma ka suturta kanka, baka bari wasu sun kayi.